أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan rana ta Juma'a, rana mai albarka. So wanda yake yau ina ga 19 ga watan 11. To alhamdulillah, sunana dai Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya, wanda nake ƙoƙarin wayar mana da kai, kawo abubuwa da alamomin cututtuka waɗanda suke damun al'umma. So a yau insha Allahu Rabbi za mu ci gaba daga inda muka tsaya, wanda yake Malam Abubakar ya shahara a wajen gano wa da mutane cututtuka ko kuma alamominsu, yadda mutum zai fahimci ciwonsa da kansa domin magance shi, tun daga ciwowuka na jinnu waɗanda ba a iya gani ko sihiru ko maita, kuma muke ba da magunguna a kai, muke ƙoƙarin wayarwa da mutane masu wayannan larurar da kai domin su fahimce ta. Wannan aiki mun ɗauke shi ne, Ubangiji Allah ya dawwamar da mu a kan shi kuma ya ba mu lada. Waɗanda muka yi kuskure domin tuntuɓen harshe ko kuma ƙarancin sani, Allah ya gafarta mana. To ‘yan uwa, a yau insha Allahu Rabbi abin da nake so in yi magana da shi akan matsala ta ciwon hanta wanda yake a gargajiyance da kuma mahanga ta zamani. A gargajiyance da mahanga ta zamani wanda zamani ya zo da ita. In ba ku manta, a baya mun yi magana akan ciwo na ƙoda, muka kawo rabe-raben shi, muka kawo pyelonephritis, hydronephritis da sauran duk wasu matsaloli da suke damun ƙoda. To haka ita ma kanta hanta tana da ciwonta, waɗanda a Hausance aka fi sani da shawara, wanda ake kira kenan da Turanci typhoid ko kuma a ce da malaria. To ciwon hanta da Hausa ko a gargajiyance mafi aksari suna ɗaya suka bata, wanda yanzu da zamani ya zo, bincike da ilimi ya yawanta, aka samo ai akwai ana kira hepatitis B, hepatitis C da A da sauransu. So wannan ilimi ne ya kawo, sannan kuma har akan iya samun wani abu da suke kira fatty liver ko maiƙo ya mata yawa. To ita dai hanta wata aba ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara ta a jikin ɗan adam, wacce ma'ajiyi ne na jini. Kowane jini kusan za a ce kamar store ne na jini, domin tana ba da gudunmawa a jikin ɗan adam sosai, musamman ɓangaren lafiya haka ko kuma dukkanin ɓangaren rayuwar ɗan adam. Yayin da ta taɓu sai kaga komai ya taɓu. So wanda yake in ba mu manta ba, dama mun ce za mu yi magana a gargajiyance. Mutanen da Allah ya ba su hikima da basira sukan iya gane ciwon hanta daga ido, musamman a ce mutum yana zazzaɓi sai a ga idonsa ya yi yalo sosai ko ya yi kore, jijiyoyinsa sun ɗau kore gaba ɗaya, ga ɗashewan baki, ga zazzaɓi mai zafi, sai ka ji sun ce shawara. Wannan shawaran ana mata kallon tana hanta ne, sai ka ga an ba shi magani kuma da izinin Allah ya warke. To lallai wannan yana daga cikin alamominta. Wanda yake a mahanga ta zamani, bincike da ya yawa da ilimi ya yawanta, sai aka gane akwai wani abu da suke kira hepatitis, wanda yake akwai A ɗin shi, akwai B, akwai C. To a cikin waɗannan a yau za mu ɗan ɗauki wani kaso daga ciki, musamman wanda ya fi damun wannan al'umma ta wannan zamanin, hepatitis B, wanda ko kusan ko ina ya addabi al'umma domin hanyoyin samuwan shi. To yau dai muna so za mu yi wa mutane magana da alamominsa da kuma hanyoyin da ake samun shi wannan ciwo, domin a kiyaye wannan hanyoyin domin a samu magani. To farkon dai wannan ciwo akwai ciwon ciki mai tsanani, musamman ɓangaren ita hanta kenan, ka ji ta riƙe da ciwo da zafi. Wannan yana daga cikin alama ta farko.
Alama ta biyu, akwai zazzaɓi mai ƙarfi, zazzaɓi mutum zai dinga yin shi akai-akai. Alama ta uku, akwai canjawar kalan ido daga fari zuwa yellow ko zuwa a ce ya yi blue haka, ya kore shar, a ga ido ya canza, ya kaɗa, ya zama kamar ruwan ɗorawa. Sannan daga cikin alaman wannan ciwo akwai ɗashewar fata, kaga fatan mutum ta bubbushe, ta ɗashe, ta yi yellow yellow, jikin shi duka ya canza, alamun dai ba wani gudanar jini mai kyau a jikin shi, domin jinin ya samu gurɓata gaba ɗaya saboda uwarsa ta gurɓata, wacce ita ce hanta gaba ɗaya. So wannan suna daga cikin manyan alamomi da mai wannan ciwon zai ji. Bakin shi ko da yaushe ba taste, ba ɗanɗano, ɗaukewan ɗanɗano gaba ɗaya daga cikin baki. Daga cikin wannan alamomin akwai wanda kuma babu wannan, kuma za a je a auna gwaji. To mu sani wannan ciwo kafin ya kai ga wannan matakin akwai watanni da yake ɗauka. Ko da akwai shi ya nuna positive, za ka ji kai kana nan lafiyar ka kalau, baka jin komai, babu wayannan alamomin. Likitoci kaɗai za su iya tabbatar ma cewa ai kana ɗauke da shi. Wani ma sai ya je ba da jini ko ya je general check-up da sauransu, sai a ce mai ai yana da, sai ya dinga mamaki, ya ce to ai shi lafiyan shi kalau. Saurari ka ji. Farko dai wannan ciwon akwai abin da Turawa suke cewa virus, ko mu ce ƙwaya ta halitta ta cuta. Sannan kuma wannan ciwon infection ne, saboda an ce duk wani miki ko taɓuwa ko yankewa ko wani abu da zai ƙwarzane a jikinta, a jikin hanta, yadda su Turawa suka ce kenan. Sannan kuma wannan ciwo daga cikin shi za ka ji baka jin komai kuma ka samu wannan ciwo, a ce ma kana da shi. To ga hanyoyin da ake samun shi. Hanya ta farko, wannan ciwo ana samun shi daga zufa. Idan mai wannan ciwon ya zo kuna cuɗanya, musamman jininka ba shi da ƙarfi sosai, za ga immediately ka samu wannan ciwo. To kaga kenan, amma dan ka same shi ba lallai kawai daga samun shi ya bayyana a jikinka ba. Yana kai wata 6 har ma zuwa shekara 1 kafin ya resulting ya ci jikin ko kuma ya yi damaging ɗin wani sassa daga cikin hantan. Daga cikin wannan ciwo da ake kamuwa da shi akwai masu shan giya ko kuma yawan shan magunguna ko masu shaye-shaye suna iya kamuwa da wannan. Duk abin da zai gurɓata hanta zai iya resulting to wannan ciwo da ake kira hepatitis B. Haka masu, mun ce, shaye-shaye, shan magunguna ba bisa ƙa'ida ba, koda na gargajiya ne. Shi yasa mu kula, mu mai da hankali domin kiyaye lafiyar hantanmu. Waɗannan kaɗan daga cikin alamomi da kuma hanyoyi. Babbar hanya da aka fi samuwa da ita ga ma'aurata shine hanyar saduwa. Kaɗa'an idan mai gida ya je ya ɗauko wannan ciwon, to za ki iya samun shi, ko in matarka tana da shi za ta iya. Haka yadda kaga infection ana samun shi a toilet, public toilet, mazauni na kowa da kowa, matsugunni, to wannan ciwo ana samun shi. Idan mai wannan ciwo ya tsugunna, ka tsugunna, to za ka iya kamuwa da wannan ciwo. To shi yasa muka fito mu wayar muku da kai domin kiyaye hanyoyi na wannan ciwo. Sannan kuma akwai rigakafi tun daga abinciccika da mutum zai ci, ya kasance yana shan ingantaccen ruwa mai kyau wanda yake ba shi da hayaniya a ciki, ba gurɓatacce ba, kuma ba shi da chemicals da yawa. A kiyaye. Yanzu za ku ga kamar ruwan nan na zamani da yawa da chemical yayi yawa, normal sachet water da muke sha da sauransu. To dole sai mun kiyaye. Sannan na biyu, shan drugs da yawa. Masu shan magunguna da yawa suna iya kamuwa da wannan ciwo. Don haka a ƙoƙarin ziyartar ma'abota abun domin su baka, ko kaga ga ka'idar da likita ya dora ma, sai ya ce ai ni dan Afirka ne, bakin mutum ne, magani ɗaya bai mun, sai ga ya wuce ka'ida, tun yana shan biyu ya kai huɗu har ya kai 10. Abun mamaki, kai ka zama ɗan ƙwaya a fakaice amma baka sani ba, domin wannan baya maka. Ka'idar da aka ajiye ma ka zarce ta, wai matsayinka kana so yanzu ka warke. To kuskure ne, kana jiwa hantar ka ciwo da kanka, kana gayyato wasu cututtuka. To yan uwa, a nan za mu ɗan dakata.
Domin za mu zo muku zuwa gaba da yadda wannan ciwuwukan ya rarrabu, hepatitis A da B da C. Yanzu mun dai muku magana kan B, duk kusan alamomi an haɗu ɗaya ne, amma kowanne da yanda yake, kuma da yanda za a yi a warke cikin hanya mafi sauƙi da shi kanshi dukkanin matsalar da ta shafi ita wannan hanta. Dama mun yi niyya cewa bidiyon mu ba zai wuce minti 10 ba, insha Allahu Rabbi. Idan wannan shine farkon ka na shigan wannan channel na Mai Godiya TV, to kai ƙoƙari ka subscribing, ka danna ƙararrawa. Duk yayin da muka saki fa'ida mai amfani za ka ji ta ta faɗo wayarka. Kuma a yi ƙoƙarin raba wa 'yan uwa, a sharing ko ina da ina domin mu amfana. Ubangiji Allah ya ba mu ladan. Sannan kuma ina magana ga 'yan uwa waɗanda suke nesa, waɗanda ba su iya siyan magani ko kuma ba yadda za a yi a tura musu magani. Ina musu albishir cewa akwai mun tanadar musu hanyoyi mafi sauƙi da za mu aika musu da magani, insha Allahu Rabi, musamman waɗanda suke ƙasashen waje. Duk inda kake a faɗin duniya za mu aika ma. Wanda suke kuma na gida Najeriya, insha Allahu Rabbi, maganin ku kamar yana tare da ku, insha Allahu Rabbi. Dukkanin ciwon da kuka ji kuna da buƙata, ku yi magana ko ta kan WhatsApp a kan wannan nambar waya da muke sawa, wacce take 070627052 saboda 14. Saboda kuma matsalar network da ake samu, to ga Zain number mu, za ka iya kira 090177762 07017775 062. Insha Allahu Rabbi, dukkanin inda kake a faɗin duniya za mu aika ma magani. Daga naku Malam Abubakar Mai Godiya nake cewa ku huta.